Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin karatuttukan da muka kira English Reading Secret. Kuma wannan shine English Reading Secret 17. Kuma a English Reading Secret 17 za mu ga ƙarashen labarin da muka kira The Cheater Dislikes Being Cheated 3. Wato macuci baya son a cuce shi. To za mu ɗora ne daga inda muka tsaya, inda mijin matan nan yake mata ƙorafin cewa da ba a gidansa ya yi wannan sata ba, wato ɓarawon nan da matarsa da take saita shi je ya sata, to da ba a gidansa ya sata ba za ta faɗi wannan abu ba. To sai ya faɗi wata kalma wadda ita ce wadda na ce muku karin maganan da aka ce wanzami baya son jarfa, shine ya ce "And he continued", sai ya ce wanzami baya son jarfa. To wannan ita ce wadda za mu faɗe ta a aji, fassarar da Turanci, kuma muka ba da challenge kowa ya samo mana fassarar ta zuwa wannan satin, ya zamanto a wannan satin ne final, wato da za mu faɗi fassarar ta amma a cikin aji. Amma muna buƙatar kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ta yadda zai zamo mana amsar don mu kwatanta ta da amsar da kowa ya kawo, mu ga wacce ce ta daidai. Sannan kuma ga wanda bai samu shigowa cikin ajin ba ma, insha Allah dai a cikin ajin za mu tura fassarar wannan wanzami baya son jarfa da Turanci a cikin ajin. Then he said, sannan ya ce, well, then she said, sai ta ce, sannan ta ce, well, ta ce to shikenan, my heart is broken, zuciyata, raina ya ɓaci, wato zuciyata ta ɓaci. And she went out of the house, sai ta tafi, ta fita daga gidan, and returned to live with her parents, ta koma don ta zauna da iyayenta. To a wata ruwaya kuma shine ce in another version, a wata ruwaya, the wife tells the husband, matar tana faɗa wa mijinta ne cewa that, cewa the moon, wannan farin watan, wannan watan, almost seems to be saying, kamar yana ce maka ne fa, go and bring something, je ka nemo wani abu ka kawo. And after the thief has acted upon the suggestion, sannan kuma bayan ɓarawon ya yi aiki da wannan shawarar ne, ya yi aiki da wannan shawarar, da mother, wato uwar matar, wato mother in-law, surukarsa kenan, comes to summon the wife, wato ita uwar matar tana zuwa ne bayan shi mijin ya, shi wannan ɓarawon, wato mijin matar, ya amfani da shawarar da matarsa ta bashi. Da mother, wato uwar ita matar, comes to summon the wife, ta zo, take zuwa ta gayyaci matar to condole with the family, don ta yi wa iyalansu jaje, on the loss, na asarar da aka yi ta ragon babanta da aka sace. Ashe dara ta ci gida, mijinta da take zuga ya je ya sata, shi ya sato ragon babanta ya kawo, kuma ƙarshe ya ɓarke musu da rigima. A ƙarshe dai ya zamanto ya sanadiyar rabuwa aurensu. Shine Hausa suke cewa wanzami baya son jarfa. Don haka a wannan satin ne ƙarshe, wanda ya shigo aji, wanda bai shigo aji ba, to wannan shine damar ƙarshe ta jin a wannan fassarar kalmar karin maganar da Turanci ta wanzami baya son jarfa. To da fatan shi ma kun fahimci wannan English Reading Secret 17 ɗin. Kafin reading English Reading 18, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.